ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora kan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Insan. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 12. Faɗin Allah madaukakin sarki, inna na khafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawmi wa laqahum nadratan wa surura wa jazaahum bima sabaru jannatan wa harira. Waɗannan al'abarar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labarin irin ni'imomin da ya ni'imtar da su a kansu, Allah sai ce to daga cikin ayyukan da suka yi suka dace da wannan babbar rabautuwa, yufuna bin nazari, suna cika bakance da suka ɗauka, wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, sannan kullum suna cikin tsoron wani ini wadda wannan ini shine inin alkiyama. Kana sharruhu mustatira, fitintunun da ke cikin inin Allah ya ce mai tarwatsuwa ne, mai yaɗuwa ne ta kowane gefe. Abu ne zai taso a filin alkiyama, tun kana ganin shi nesa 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 nesa, wasa wasa sai ya iso wajenka. Tun kana ganin wata fitina ta taso daga can kamar za ka zama ɗan kallo, wasa wasa sai ka ga fitinar ta cin maka. Wata magana ce za a tsaye da wani a fara mai shari'a a gaba ga Allah ranar alkiyama, kana ganin baka san shi ba, bai san ka ba, wataƙil ba garin ku ɗaya ba ko ƙasar ku ɗaya ba, zancen na juyawa. Idan maganar ta taso shi ma sai ya shigo da wani cikin maganar. Idan maganar ta juya sai wannan ya shigo da wannan, can an jima sai kaga an shigo da ɗanka, can an jima sai kaga kai ma an kira ka. Allah ya ce wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, suna ciyar da abincinsu. Allah ya ce a bisa so da ƙaunar abincin da suke yi, miskinan suna ciyar da miskinai, wa yatiman da maraya, wa asiran da kuma wadda aka ribace shi a wajen yaƙi, ma'ana wadda aka kama shi a gun yaƙi. Innama nut'imukum liwajhillah, kuma sukan ce muna ciyar da ku ne saboda fiskar Allah, muna ciyar da ku ne don Allah, don neman yardan Allah. La nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba mu nufin, ba mu son wani sakayya ko godiya da yabo a gunku sanadiyar waɗannan ciyarwa da taimako da muke muku. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, kuma muna tsoro daga Ubangijinmu wani ini. Kun ga ta sake maimaituwa, abusan wadda inin takan sa a ɗaura fiska, qamtariran a murtuƙe, iyakar murtuƙewa. Lokacin da za a tada bayi a gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala, yadda ake kora bayi zuwa farfajiyar alƙiyama, Yawma yunfakhu fi suri fata'tuna afwaja.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا.
Haka bayi za su tafi gaba ga Allah, jama'a jama'a, tawaga tawaga. Wannan tawaga ta makaranta Alƙur'ani, wannan tawaga ta 'yan jihadi fi sabilillahi, wannan tawaga ta masu yawaita azumin nafilfili, wannan tawaga ta 'yan biyayya mai iyaye, wannan tawaga ta waɗanda suka sadaukar da kansu domin hidima wa addinin Allah, wannan tawaga ta 'yan ƙiyamun laili, wannan tawaga ta masu sadaka. Haka tawaga tawaga, haka da a zo ɓangaren waɗanda suka butulce ma Allah. Ga tawagan karuwai, ga tawagan mazinata, ga tawagan 'yan fashi da makami, ga tawagar waɗanda ba sa sallah, ga tawagar 'yan luwaɗi, ga tawagar 'yan ƙungiyoyin tsafi. A wannan lokaci da ake tawaga tawagar, kana da lokacin da za ka yi dariya a wannan lokacin? Inna nakafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawmi. Allah sai ya tsare su daga sharrin wannan ini na alkiyama. Walaqahum nadaratan wa surura, ya riskar musu da hasken fiska, annuri a fiskokinsu, wa sururan, Allah ya samar musu da walwala da farin ciki. Wa jazakum bima sabaru, Allah sai ya musu sakamako saboda haƙuri da suka yi. Mun yi dogon bayani akan haƙuri. Duk al'amuran nan maganan haƙuri, duk al'amuran nan maganan haƙuri. Kana lissafin kwanakinka, kana lissafin kwanakinka, kana lissafin ayyukanka, kana daɗa ba ma kanka haƙuri. Kana lissafin kwanakinka, kana lissafin shekarunka, kana kallon rayuwar, kana ba ma kanka haƙuri. Duk abin da kake tunanin za ka ji daɗi da shi a rayuwar duniya takaitaccen abu ne. Jin daɗin takaitaccen jin daɗi. Allah ya ce jannatan wa harira. Allah sai ya saka musu, ya musu sakayya da gidan aljanna da kuma tufa na harir a gidan aljanna. Allah ya sa muna da rabo cikin wannan kaso. To sai Allah ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا.
Daga cikin abin da Ubangiji ya yi musu sakayya da shi saboda haƙurinsu akan bin Allah, bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ce muttaki'ina fiha alal ara'iki, suna kirkishin gide a cikin aljanna, alal ara'iki, akan karagu na mulki a cikin gidan aljanna. Ya musu sakamako, ya ba su aljanna, tufafi na harir, muttaki'ina fiha alal ara'ik, Allah ce ga su a kirkishin gide a cikin gidan aljanna. La yarawna fiha shamsan, Allah ce ba su ganin rana balle zafin rana ya dame su, wala zamharira, hakanan sanyi mai tsanani Allah ya ce baya damun su. Azzamharir albardu shadid, irin sanyi da ke daga hankalin mutanen nan. Allah ce la yarawna fiha shamsan wala zamharira, zafi baya damun su. Allah ya ce sanyi baya damun su. To an shiga aljanna kenan. Kaga inda ake settling kenan ko? La yarawna fiha shamsan wala zamharira. Kowa ya dage yayi biyayya wa Allah, yayi biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya bauta ma Allah, yayi addini a bisa manhaji na ƙwarai, turba ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, turba ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, don mutum ya dace da Allah, don mutum ya dace da rahamar Allah. Karka yadda waɗansu abubuwa su ruɗe ka a rayuwa gabarin makomarka, gabarin rabautuwa bayan haɗuwanka da Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya ma annabi Adam, walaƙad ahidina ila Adama min qablu.
ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى.
فوسوس إليه
فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى.
Allah ya ce walaƙadi ahidina ila Adama. Allah ya ce hakika mun yi wasiya ma annabi Adam min qablu, tun tuntuni, fa nasiya. Allah ya ce annabi Adam sai ya manta da wannan wasiya da muka mishi. Walam najid lahu azma. Allah ya ce sai ba mu samu azama tare da annabi Adam. An samu matsala. Walaƙadi ahidina ila Adama min qablu. Allah ya ce hakika mun yi wasiya ma annabi Adam alaihi salatu wassalam tun tuntuni, fa nasiya, sai ya manta da wannan wasiyan, falam najid lahu azma. Allah ya ce sai ba mu samu azama, ƙarfin gwiwa tare da annabi Adam. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama. Allah ya ce mun yi umurni, ka tuna lokacin da muka yi umurni wa mala'iku muka ce ku yi sujuda ma annabi Adam alaihi salatu wassalam. Fasajada. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu, duka suka faɗi suka yi sujuda, illa iblisa aba. Allah ya ce iblis ne kawai yaki, ya ce ba zai yi ba. Wa qulna ya Adamu, Allah ya ce sai muka ce mishi ya Adamu, inna hadha, kun ga ganin shedan abu, inna hadha aduwwun laka wa li zawjika. Allah ya ce wa annabi Adam, kaga wannan shedan iblis, ka gan shi aduwwun laka, makiyinka ne, wa li zawjika, makiyin matarka ne, fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Kar ka bari ya fidda kai da matarka daga gidan aljanna, za ka sha bakar wuya. In dai ba a aljanna kake ba, za ka sha wuya. Jama'a mun fahimta? Inna hadha aduwwun laka wa lizawjika. Allah ya ce kaga shedan makiyinka ne, makiyin matarka ne, fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Kar ka sake ya fidda kai daga gidan aljanna, za ka sha wuya. Jama'a mun fahimta? Inna laka Allah ta ju'a fiha wala ta'ara. Allah ya ce idan kana cikin aljanna Allah mun ce maka, an ɗauke maka, Allah ta ju'a fiha, ba za ka ji yunwa a gidan aljanna ba, wala ta'ara, kuma ba za ka yi tsiraici ba, ba za ka rasa tufa da za ka sa ba, wa annaka la tazma'u fiha wala tadha, sannan ba za ka ji kishi ba, sannan rana ba zai buge ka ba. Kun ji yadda aljanna take? To ina dama a duniya waɗannan abu hudun ake nema. Duk wanda kaga yana yarfe gumi, ko dai abinci ko tufa ko wajen zama, haka ne ko? Inna laka Allah ta ju'a fiha, in dai kana raye a aljanna, Allah ya ce babu yunwa, wala ta'ara, ba za ka rasa tufa ba, wa annaka la tazma'u fiha, babu kishi, wala tadha, kuma babu fita rana. Jama'a mun fahimta? Muttaki'ina fiha alal ara'iki la yarawna fiha shamsan wala zamharira. To yadda ka zake ka zakalkale a duniya kana neman abinci, kayi ƙoƙari, kayi ƙoƙari, kayi bitin ka samu wancan abincin da ban yunwa a bayansa. Kayi ƙoƙari kayi tanadin shayarwa da sha wadda babu kishi a bayansa, gida wadda babu rashi a bayansa. Amma in dai rayuwar duniya ce, in dai rayuwar duniya ce, in dai rayuwar duniya ce, za ta iya Allah ya baka shekaru 80 a duniya, ta zuke shekara 60 bata baka riga mai kyau ba. Duniya kenan.
Za ka iya shekarun da Allah ya baka a duniya 80 ko shekara 100, a 80 ɗin ko a 100 yau ka cinye 60 60 sun ƙare, saura 10 ko saura 20 baka da abinci da zaka cewa a gidanka. Tana haka ko ba ta haka? Tana haka. Shi yasa malam kaga rayuwa, maganin rayuwa ka tsaya ka yi addini. Makarin bakin cikin duniya da lahira, ka tsaya ka yi addini, ka tsaya ka yi addini. Wadda yau aka wayi gari yau ɗin nan shekaransa 50 a duniya ko shekaransa 60 a duniya bai da 50,000 nashi, wace tsiya duniyan ta kulla mishi? Babu, babu. Maganin ta addini. Can ne matsaloli suke warwara, can ne matsaloli ake kare kwanansu. Allah ya ce muttaki'ina fiha alal ara'iki, suna kirkishin gide akan karagu a gidan aljanna. La yarawna fiha shamsan, ba su ganin rana balle zafinta ya doke su, wala zamharira, kuma sanyi baya bugunsu. Ba an samu daidaituwan al'amura ba? To Allah sai ya ce
ودانية عليهم ظلالها وظللت قطوفها تذليلا.
Wadaniyatan alaihim zilaluha, inuwa na gidan aljanna Allah ya ce yana dab da su. A nan kai kake bin inuwa, a aljanna inuwa ne ke bin ka. Matsalul jannati allati wu'ida almuttaqun tajri min tahtiha al-anharu.
مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار.
Ukuluha da'imun wa zilluha.
أكلها دائم وظلها. تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار.
Matsalul jannati allati wu'ida almuttaqun, misalin aljannar nan da aka tattale ta, aka tanade ta, aka yi alkawarinta wa masu tsoron Allah. Tajri min tahtiha al-anharu, koramai na gudana a ƙasan gidan aljanna ne. Ukuluha da'im, abincin aljannan tutur ne, wa zilluha, inuwar aljanna tutur ne, babu ran da ke karewa, babu ran da abincin ke karewa. Tilka uqubal ladina taqaw, Allah ce wannan shine ƙarshe na wanda suka ji tsoron Allah. Abinci baya karewa, hutu baya karewa, rayuwa mai daɗi ba ta karewa. Tilka uqubal ladina taqaw, Allah ce shine ƙarshen masu tsoron Allah. Wa uqubal kafirin nar, Allah ce duk wanda ya kafirce ƙarshen sa wuta, ƙarshen sa wuta. Aljanna ita ce abin da kowane mu'mini ya kamata ya yi ta faɗi tashi domin samunta. Ba a samunta sai an yi biyayya wa Allah, sai an yi biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma sai an yi haƙuri. Haƙuri wajen da'a ma Allah, haƙuri wajen kamewa daga saba ma Allah, haƙuri wajen runguman ƙaddara da jarrabawa da Allah ya maka. Don in baka da haƙuri to nan ma sai ka faɗi a jarraba. Jama'a mun fahimta? Allah ce wadaniyatan alaihim zilaluha, inuwar gidan aljanna yana dab da 'yan aljanna. Wa dhullilat qutufuha, qutufuha bi ma'ana thimaru, an hore 'ya'yan itatuwan gidan aljanna tadlila, hore. Duk inda wani ɗan ice yake a cikin gidan aljanna, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cikin hadisin al-Imam Tirmidhi, akwai wata bishiya da ake ce mata tuba, hadisi ne ingantacce. Tafiya inda matafiyi zai yi tafiya a ƙasan bishiyan akan abin hawa zai shekara 100 bai fita a ƙarƙashin bishiyar ba. Kowane reshe yana fidda nau'ukan 'ya'yan itatuwa guda 50,000. Kowane ɗan ice inda za ka zo inda yake, misali a ce inabi, sai ka ɓalle inabin za ka ci. Wannan inabi da ka ɓalle, kana ɓalle shi a take wani inabin zai ɓullo a inda ka ɓalle wannan.
Idan ka sa a bakinka ka ji ɗanɗanon wannan inabin, inda za ka ɓalle na biyu, kana ɓalle na biyun wani zai ɓullo abun. In ka sa na biyun a bakinka sai ka ji kama suka yi da na farko, amma daɗinsu ba iri ɗaya ba. Wa dhullilat qutufuha tadlila. Allah ya ce kuma an hore 'ya'yan itatuwan aljanna. Allah ya ce horewa. Wancan da aka bashi littafinsa da hannun dama, fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية.
Allah ya ce wanda ya samu littafinsa ta hannun dama, Allah ya ce ya shiga rayuwa yardadda. Fa huwa fi ishatin radiya fi jannatin aliya, yana cikin aljanna madaukakiya. Allah sai ce qutufuha daniya, 'ya'yan itatuwan aljanna Allah ya ce kusa suke da ma'abocinsu. Idan kana zaune haka akan kujera, bishiyar tana daidai yadda in kana buƙata za ka buƙata ka da shi. Inda za ka sauka ka zauna a ƙasa, ita ma bishiyar sai ta ɗan duka, saboda ba a bukatan in kana bukatan ɗan icen kana kwance ne, ba a so sai ka tashi. A kwancen zai biya buƙata, in ka zauna zai biya buƙata, idan ka tashi ka tsaya sai ta tsaya daidai biyan buƙata. Kutufuha daniya. A nan sai Allah ya ce wa dhullilat qutufuha tadlila, an hore 'ya'yan itatuwan gidan aljanna horewa, domin abincin da za ka yi amfani da shi a duniya, shi abincin ba a ce ya maka biyayya ba, amma na aljanna an ce ya maka biyayya. Shine wa dhullilat qutufuha tadlila. Za ka iya kaje ka sayi kaji ka sa a gyara amma farfesu da shi, ka zo ci ya shaƙe ka, to kazar in ta aljanna ne bata isa shaƙe ka, saboda an hore. Babu ruwan Coca-Cola da kai, za ka iya sha ya fito ta hancinka, saboda dama ba a ce Coca-Cola ya maka biyayya ba. Za ka iya ka sayi motar ka sabuwa fil, kana tafiya tayar ta yi bindiga ta hantsila da kai, a lahira ba ta isa tayar ta fashe ba, saboda an hore yadda kake so, yadda kake so, yadda kake so. Haka Allah ya tsara aljanna, aljanna ta maka. Ba dama a samu wani abu da ba haka kake so ba kuma hakan ya faru, amma a duniya babu tabbas. Za ka zo cin abincin miya ya zuba a rigan karanka ya ɓaci, saboda dama ba a ce wa miyan kar ya zuba a riganka ba, a aljanna bai isa ya zuba a riganka. Wa dhullilat qutufuha tadlila. Allah ya ce an hore ƴaƴan itatuwan gidan aljanna horewa. Haka ƴan aljanna za su yi ta rayuwa, ba shekara 100 ba, ba shekara 1000 ba, ba shekara 10,000 ba, har abada, har abada, har abada, har abada, har abada, har abada, har abada. Wannan zaburarwa ne, zaburarwa ne ga mai imani wadda yake tuna makomarsa, wadda yake tuna makomarsa ya tsaya yayi aiki, ya tsaya yayi aiki. Limithli hadha falyamal al-amilun.
لمثل هذا فليعمل العاملون.
Kowa ya tashi yayi aiki domin ya haɗu da Ubangiji ya samu gagarumar karramawa, ya samu gagarumar karramawa. Allah ya samu dace.
Amin.
Idan mutum ya je zai shiga aljanna, mala'iku ke mai rakiya. Mala'iku ke mai rakiya, za su raka shi gidan aljanna, tare da cewa kafin a bar filin hisabi duk ɗan aljanna ya san gidansa na gidan aljanna, kamar yadda in mun tashi a karatun nan kasan gidan.
Amma rakiya ne na karamci da zaka ga an yi convoy ana raka gwamna Kano ko Jos, dama bai san Kano ba? Ya sani, karamci ne kawai, karrama shi ake. Da zaka ga ana ma gwamna rakiya har garinsu, to garinsu ne bai sani ba? Ai karrama shi ne kawai. To haka mala'iku da su ma dan aljanna rakiya.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا.
Akwai yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim.
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم
Allahu akbar. Allah mana sutura.
بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك هو الفوز العظيم.
Yawma taral mu'minina wal mu'minati, Allah ce ran da zaka ga mu'minai maza da mu'minai mata, yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim, hasken su yana kwalala, yana gudana gaba gare su da bayan su. Duk inda mu'mini zai yi tafiya, yadda ka san an saka hasken titi, haka duk inda ya dosa wajen yake haske. Yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim, hasken su na gudana gaba da baya, shi kaɗansa ya isa ya haska gari. Sai mala'iku su ce musu bushirakum al-yawma, bishararku, albishirinku a yau ranar alkiyama, jannatun tajri min tahtiha al-anharu, an yi muku tanadin aljanna, aljanna wadda koramai ke gudana a ƙarƙashinta. Mala'iku suna musu bayanin irin shiri da tanadin da aka musu. Waɗansu malamai suka ce idan ɗan aljanna aka yi mishi rakiya zuwa fadan farko nashi a gidan aljanna, zauren farko da zai shiga na shiga gidansa, wannan irin wadda za a ɗan shiga ɗin nan ne kafin a wuce, idan ya ga irin shirin da aka yi wa fadar, Annabi a hadisin Bukhari ya ce inda ɗan aljanna akwai wata 'yar dorina haka da yake riƙewa yana wasa da ita, kamar dai ɗan tsinke ko wani abu haka, inda ake makala dorinan in yayi abin da zai yi zai makala kusan da ake makale dorinar a jiki. Annabi ya ce in an sai da duniya da abin da ke cikin duniya bai isa ya sayi kusar ba. Amin, amin. Idan ya shiga fadar ya kalli fadar da kyau, sai ya ce musu wannan nawa ne? Ce mishi Allah naka ne mana. Ce to bari in dan zauna a ciki. Sai ya nemi waje ya zauna a karagu na iko. Sai ce to ni nan ya ishe ni, babu inda zan je. Don a tunaninsa watakil ba inda ya fi nan ɗin karamci. To gashi kuma ɗan aljanna ne, tun da ɗan aljanna ne yallaɓoi ne, ba za a ce a fincike shi a ja shi a fita da shi ba, kuma shi ya ce ba zai bar wajen ba, kayan hidiman kuma yana ciki. To sai waɗansu 'yan mata biyu daga cikin 'yan matan aljanna sai su shigo falon. Idan suka shigo sai a ce mishi to a cikin waɗannan 'yan matan biyu ka zaɓi ɗaya. Sai ya tsaya ya kalle su da kyau, sai ya ce wannan nake so. Idan wadda ya nuna ɗin, wadda bai nuna ba, sai ta kalle shi ta yi murmushi, sai ta juya kamar za ta tafi, sai ya ce a tsaya ban zaɓa ba tukun. Sai ya dawo ita waccar ɗin, sai ya ce yanzu ita yake so. Ita wannan da aka fasa tan in ta kalle shi sai ya ce a bai zaɓa ba. To he su zo duka kuma sai su kama shi, wannan tanan wannan tanan, sai su shiga da shi cikin gidan, sai ya je ya ga ikon Allah. Sai ya je ya ga ikon Allah. Imani da aiki, imani da aiki, imani da aiki, imani da aiki, Allah sai ya maka wannan alfarma. Amma in zunzurutun ka buga jiki ne, Annabi ya ce ba wanda ya isa ya yi aikin da za a bashi aljanna, sai dai a mishi alfarma kawai da rahama. Amin, amin. Allah ya ce Wadaniyatan alaihim zilaluha, inuwa na gidan aljanna, Allah ya ce yana dab da 'yan aljanna. Wa dhullilat qutufuha tadlila, sannan nunannun 'ya'yan itatuwan gidan aljanna yana dab da su. Wa dhullilat qutufuha tadlila, sannan an hore dukkan waɗannan 'ya'yan itatuwa na gidan aljanna su gudana, su sarrafu yadda 'yan aljanna su so. Sai Allah ya ce,
ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا.
Wa yutafu alaihim bi aniyatin min fidda, Allah ya ce kuma ana dawafi a kansu, ana kai kawo a kan yan aljanna. Yadda muka zauna nan, watakila ya kai sau 30 ko 50 ana zuwa a kawo wannan a ajiye wannan, a kawo wannan a ajiye wannan, a ajiye maka wannan buƙata. Wa yutafu alaihim bi aniyatin min fiddatin, ana kewaye kansu da waɗansu containers, waɗansu kwanuka, min fiddatin, na azurfa, wa akwab, da kofuna na azurfa, kanat kawarira, amma azurfan kuma na glass ne. Kawarira min fiddatin, waɗannan kawarir, waɗannan tangaraye, waɗannan gilasai na kofuna da kwanuka, min fiddatin, na azurfa, kaddaruha taqdira, sun kwatanta su gwargwadon bukatun in aljanna. Ba a kawo oba kuma ba a kawo tawaya, daidai da daidai. Wa yutafu alaihim bi aniyatin min fidda, Allah ya ce ana kewaye kan yan aljanna da kayan walwala da ni'ima, min fiddatin, bi aniyatin, da kwanuka, min fiddatin, na azurfa, wa akwabin, da kofuna, kanat kawarira, wadda ya kasance na gilasai ne. Kawarira min fidda, waɗannan gilasai na azurfa, ƙaddaruwa ta ƙadira, an ƙaddara su gwargwadon bukatun yin aljanna. Wannan fa malam ita ce rayuwar aljanna. Kar ka ɗauka wannan abin da yanzu kake ji muke karantawa sati sati ne, ko ƙarshen wata wata ne, ko ƙarshen shekara shekara ne, tutur ne haka rayuwar take. Ina jin suratul Zukhruf ne Allah ya ce al-akhillau.
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون.
يطاف عليهم بصحاف من ذهب.
يطاف عليهم بصحاف من فضة وأكواب.
من ذهب.
يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب.
وفيها ما تشتهيه الأنفس.
وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون.
وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون.
وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون.
لكم فيها فاكهة كثيرة.
لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون.
Allah ya ce al'akila'u, abokai na kud da kud, aminai waɗanda suka zam ‘yan uwantakan soyayya a tsakaninsu. Yau idan a ranar kiyama aduwwun, za su zama abokan gaban juna, illal muttaqin. Allah ce sai wadda aka haɗa soyayyar da abokantakan akan da'a ma Allah. Al'akila'u, Allah ya ce abokai masoya na kud da kud, yawma idin, a ranar alkiyama, aduwwun, za su zama makiyan junansu, illal muttaqin. Allah ce sai masu tsoron Allah. Duk wani abokantaka kar ka yadda ya tafi akan saba ma Allah.
Daga lokacin da kaga wani abokinka ko abokin zamanka harkan mata yake, ka fita harkarsa, ka fita harkarsa. Daga lokacin da kaga ya ɗauki wata hanya, matuƙar kamai nasiha, kai ƙoƙarin ka gyara, to ka rabu da shi. La tusahib illa mu'mina. Annabi ce kar ka yi aboki da kowa sai mumini mai ƙoƙari akan addini da bin Allah. Ka dage ya zama shine abokinka. Karki yi kawa da lalatacciya. Daga lokacin da kika ga wayanta akwai bulufin da waɗansu abubuwa a ciki, ki fita harkanta, ki fita harkanta. Da ita da ke za ku yi walle-walle ranar alkiyama. Al'akila'u yawma idin ba'dhum li ba'din aduwwun illa almuttaqin. Allah ya ce masoya wadda suka ƙaunaci junansu a rayuwar duniya, a ranar alkiyama za su zama abokan gaban junansu illa almuttaqin. Allah ya ce sai waɗanda suka ji tsoron Allah, suka kiyaye dokokin Allah. To su kam Allah sai ya ce musu, ya ibadi, ya ku bayina, la khawfun alaikumul yawma. Allah zai ce daga yau wani abu ya bar baku tsoro. Wala antum tahzanun. Allah zai ce daga yau ranku ya daina ɓaci, kun daina bakin ciki. Daga ran da mutum ya isa gaba ga Allah a bisa da'a ma Allah, Allah zai ce mishi da damuwa da bakin ciki daga yau ba da ka sake ba har abada. Amin. Ya ibadi, Allah zai ce ya ku bayina, la khawfun alaikumul yawma, yau babu tsoro akan ku, daga yau tsoro ya kare. Wala antum tahzanun, ba za ku sake haɗuwa da bakin ciki ba. Alladhina amanu bi ayatina, Allah ya ce amma fa waɗanda suka yi imani da ayoyinmu, wa kanu muslimin, suka zama musulmai, sai wanda suka mika wuya. Udkhulul jannata, Allah zai ce ku wuce ku je ku shiga aljanna, antum wa azwajukum tuhbarun, da ku da matanku. Allah zai ce yau zan faranta muku rai, yau za ku ji daɗi, yau za ku shiga farin ciki. Udkhulul jannata, Allah zai ce ku wuce ku je ku shiga aljanna, antum wa azwajukum, da ku da matanku, tuhbarun, za a faranta muku rai. Yutafu alaihim bisihafin min zahabin. Allah ya ce za a dinga kai kawo a kansu a gidan aljanna, ana ɗawafi na raba musu ababa na ci da sha a gidan aljanna, bisihafin, da farantai, min zahabin, na zinare, wa akwab, da kofunan zinare. Kaga a nan kuma suratul insan min fiddatin, na azurfa. To da azurfa da zinaren haka za a yi. Wa fiha ma tashtahihi al-anfusu. Allah ya ce cikin aljanna akwai duk abin da rai ke sha'awa, duk abin da ranka ke so akwai, duk abin da ranka ke so akwai a aljanna. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce akwai abin da a tunani ma bai dan adam bai taba tunani ba. Daɗi ne, amma tunaninsa bai taba tunanin daɗin ba.
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Allah ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin, ba wata rai da ta san abin da Allah ya ɓoye mata ya tanada mata a gidan aljanna, min qurrati a'yunin, na sanyin ido, jaza'an bima kanu ya'malun. Allah ce sakamakon abin da suka aikata. Allah ya ce bai sani ba, bai sani. A cikin aljanna annabi ya ce akwai daɗin da kunne bai taɓa jinsa ba, ido bai taɓa ganinsa ba, bai taɓa faɗowa a zuciyar ɗan adam ba. Yana nan a cikin gidan aljanna. Wa fiha ma tashtahihi al-anfusu, a cikin aljanna akwai duk abin da rai ke sha'awansa, wa talazzul a'yun, da abin da ido ke jin daɗi in ya gani. Allah ce duk an tara shi a aljanna. Wa antum fiha khalidun, Allah ce kuma a ciki da ku dawwama. Ba shekara 33 da ku yi in kun yi ku yi ritaya ba. Wa antum fiha khalidun, Allah ya ce har abada a wannan gidan za ku zauna. Wa tilkal jannatu allati uristumuha, Allah zai ce wannan ita ce aljannar da aka gadar muku da ita, an mallaka muku ita, jaza'an bima kanu Wa tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Wannan ita ce gidan aljannan da aka gadar muku da ita, aka mallaka muku ita saboda aikin ku mai kyau na duniya. Lakum fiha fakihatun kathiratun minha ta'kulun. Kuna da 'ya'yan itatuwa na marmari masu yawa a gidan aljanna, wadda da shi daga su za ku dinga ci, inji Allah. Haka Allah ya shirya aljanna. Allah ya ce yutafu alaihim bi aniyatin min fiddatin, ana ɗawafi a kansu da waɗansu kwanuka min fiddatin na azurfa, wa akwab, da kofuna na shaye-shaye, kanat ƙawarira, wadda dukansu na gilasai ne. Ƙawarira min fiddatin, waɗannan gilasan Allah ya ce na azurfa ne, ƙaddaruha ta ƙadira, wadda kuma sun kwatanta gwargwadon abin da ake buƙata. Da shi za a yi wa 'yan aljanna hidima. Wa yusqauna fiha ka'san, ana shayar da su a cikin waɗannan kofunan wata irin giya ta gidan aljanna, kana mizajuha zanjabila, da zanjabil, nau'in wani citta ne na gidan aljanna, da shi ake surka wannan abin shan kafin a sha. Ainan, Allah ya ce wani marmaro ne, wani ruwa ne, fiha, a cikin aljanna, tusamma Salsabila, da ake ce mai Salsabila. Kaji sunan ma da daɗi. Shirin da aka yi wa 'yan aljanna. To mu'mini wannan yake tunawa. Wataƙil idan ka yi imani, ka tsare aiki na ƙwarai, wataƙil riskan wannan alkhairin saura kwanaki ne, ko saura watanni ne, ko saura shekaru 2 ko 3, ko shekara 50 ne. In ka yi haƙuri, da su zo ko ba za su zo? Da su zo. Daga inda mutum ya shiga kabari ya fara ɗanɗana alkhairinsa kenan. Daga lokacin da ka gagar haƙuri, ka biye mason zuciyarka, waɗannan abubuwa duka ka ɓata su, duka ka ɓata su, duka ka ɓata su, duka ka ɓata su, duka ka ɓata su. Ka yi haƙuri, ka daure, ka jure akan bin Allah. Ubangiji ya hana kafirci, ka nisanci kafirci. Ubangiji ya hana shirka, ka nisanci shirka. Ubangiji ya hana bidi'a, ka nisanci bidi'a. Ya hana dukkan dangin sabon Allah, ka nisance su don ka zauna lafiya. Ka yi shekara 60, 70, 100 a duniya, can kuma har abada ne, har abada ne. Ba shekara 1000 ba ne, ba shekara miliyan 1 ba ne, ba biliyan 1 ba ne, har abada ne. Ka yi wahala, ko da wahalar ce ta shekara 100, ka je ka rayu ta har abada, ai yafi, ai yafi akan ka ji daɗin waɗannan takaitattun shekaru, ka je ka gamu da ɓacin zuciya na har abada, ko na waɗansu shekarun da baka san iyakacinsu ba. Haƙuri da juriya, haƙuri da juriya, haƙuri da juriya. Ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, Allah ya ce irka'u wasjudu, ku dake da sallah, ku riƙe sallah da kyau, wa abudu rabbakum, ku riƙe bauta ma Allah shi kaɗai da kyau, waf'alul khaira, ku dinga aikin alkhairi yadda ya dace, la'allakum tuflihun. Allah ce zan rabautar da ku, za ku rabauta. Allah ya ce yutafu wa yutafu alaihim bi aniyatin min fidda, ana kewaye kan 'yan aljanna da waɗansu kwanuka na azurfa, wa akwab, da waɗansu kofuna, kanat ƙawarira, wadda kofunan na gilasai ne, ƙawarira min fiddatin, waɗannan gilasai na azurfa ne, ƙaddaruha taqdira, masu gudanar da wannan ɗawafi akan 'yan aljanna sun ƙididdige gwargwadon buƙata. Wa yusqawna fiha ka'san, Allah ce ana shayar da su wata irin giya a cikin waɗannan kofuna, kana mizajuha zanjabila, wadda abin da aka garwaye giyar da ita kafin a sha zanjabil ne. Ainan wani irin marmaro ne fiha a cikin aljanna ko a cikin waɗannan kofuna, tusamma Salsabila, da ake ce mai Salsabila. Sai Allah ya ce
ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا.
Wa yatufu alaihim wildanun mukalladun, sannan ganan waɗannan samari masu hidima mai 'yan aljanna a cikin gidan aljanna, wadda ake ce musu wildanun mukalladun, su ma a samartakansu har abada ba sa tsufa. Ba su da bukatan ka ba su tsari na yadda za su kula da kai a gidan aljanna, suna da tsari a hannunsu. Wa yatufu alaihim wildanun mukalladun, waɗannan samari na gidan aljanna suna ɗawafi akan 'yan aljanna. Idza ra'aitahum, Allah ya ce idan kaga waɗannan samari, idan kaga waɗannan wildanun mukalladun, hasibitahum lu'lu'an mansura, sai ka ɗauka lu'lu'u aka watsa a gidan aljanna. Inda zaka hangi wani yaro a can a tsaye, sai ka ɗauka lu'lu'u ne a tsaye abin, sai ka je sai ka ga ashe mutum. Wa idza ra'aita thamma, idan ka hangi can gaba, ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Allah ce sai ka ga ni'ima da mulki mai girma. Jama'a mun fahimta? Yanzu ba nan ba iso kan mai gidan ba, ana maganan masu aiki ne a gidan. Idza ra'aitahum hasibtahum lu'lu'an mansura. Doctor, kamar wani ne yake baka labarin wani mai kuɗi. An baka labari, an baka labari. Rannan kawai sai ya zo ya same ka ya ce ga can wancan bakon yana zuwa, sai kaga wani ya zo a jirgin sama ya sauka, an zo an sara mishi, an buɗe mishi, an yi duk abin da za a yi. Kai ai za ka ɗauka shi ne wancan mai kuɗin da ake mata ne. Mai baka labarin sai ce to kaga wannan ɗin nan shi ne yake wanki da guga ma wadda nake baka labari. Yanzu ai ka san wancan yallaɓoi ne. To yanzu Allah yaran da suke hidima wa 'yan aljannan ne yake ba da labarinsu. Masu hidiman ne ake ba da labarinsu, ba mai gidan ba. Wa yatufu alaihim wildanun mukalladun, waɗannan samari masu hidima wa 'yan aljanna a cikin gidan aljanna suna ɗawafi a cikin gidan aljanna, kai kawo a gidan aljanna don biyan bukatan 'yan aljanna. Idza ra'aitahum, Allah ce idan ka hangi waɗannan yaran, hasibitahum lu'lu'an mansura, sai ka ɗauka lu'lu'u ne aka watsa. To shi ma mai aiki a gida ana mishi kallon kamar lu'lu'u, to ina kuma mai gidan? Mun fahimci magana? Wa idza ra'aita thamma, idan ka hangi can gaba a farfajiyan gidanka a gidan aljanna, Allah ya ce ra'aita na'iman wa mulkan kabira, zaka ga ni'ima da mulki mai girma. A cikin suratul Tur, innal muttaqina fi jannatin
إن المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم.
wa na'im fakihina ma atahum rabbuhum. Na'am.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين. والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء.
كل امرئ بما كسب رهين.
وأمددناهم بفاكهة.
وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون.
يتنازعون فيها.
يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم. ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون.
Allah ya ce innal muttaqina fi jannatin wa na'im. Allah ya ce lalle yan aljanna suna cikin gidajen aljanna, a nan da su yi rayuwa. Wa na'im, Allah ya ce suna cikin ni'imomi kala kala, inji Allah. Fakihina bima atahum rabbuhum, suna walwalarsu da abin da Allah ya ba su a gidan aljanna. Fakihina bima atahum rabbuhum wa waqahum rabbuhum azabal jahim. Allah ya ce kuma Ubangiji ya tsare su daga azabar wuta. Ga walwala a gidan aljanna, ga babu shiga wuta. Fakihina bima atahum rabbuhum, suna masu walwala da abin da Ubangiji ya ba su a gidan aljanna. Wa waqahum rabbuhum azabal jahim, sannan ubangijinsu ya tsare su daga azabar wuta. Kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun. Allah zai ce ku ci ku sha a cikin daɗin rayi bima kuntum ta'malun, saboda aikin da kuka yi a duniya. Muttaki'ina ala sururin masfufa, Allah ya ce suna kirkishin gide akan waɗansu karagu da aka shirya su sahu sahu a gidan aljanna. Wa zawwajnahum bi hurin in, Allah ce kuma mun ɗaura musu aure da 'yan matan aljanna. Akwai wadda karo ɗaya guda 70 ake ɗaura mishi aure da su. Ga arama sai ɗan tsire kuma. Wa zawwajnahum bi hurin in, Allah ya ce mun ɗaura musu aure da hurun in. Wa amdadanahum bi fakihatin wa lahamin mimma yashtahun. Allah ya ce kuma mun yalwata musu ƴaƴan itatuwa na kayan marmari wa lahamin mimma yashtahun, da nama irin wadda suke sha'awa. A suratul waqi'a ya ce wa lahami tayrin mimma yashtahun, da naman tsuntsaye wadda suke sha'awa. Ga gado, ga karagu, ga ni'imomi kala-kala, ga hurin in, ga kayan marmari. Yatanaza'una fiha ka'asan, sannan suna canjin kofunan giya a cikin gidan aljanna. Idan wannan ya kurba sai ce kai nawa da nake sha ya fi naku daɗi duka. Wancan sai ce a'a, ai na yi shiru ne kawai, ba ku san me anan ba. Wannan sai ya karɓi na wannan, wannan sai ya karɓi na wannan, sai ya karɓi. Yatanaza'una fiha ka'asan, suna musanyan kofunan giyansu a cikin gidan aljanna. Kaga wannan duk alama ne na nishadi. La lagawun fihi, Allah ce kuma ana shan wannan giyan ba hayaniya da zage-zage irin giyar duniya. Wala ta'asim, Allah ce kuma ba laifi. Wa yatufu alaihim gilmanun, waɗannan yara wildanun mukalladun suna ɗawafi a tsakaninsu. Wa yatufu alaihim gilmanun lahum, waɗannan yaran su na gidan aljanna suna ta kai kawo akan 'yan aljanna domin bukatun 'yan aljanna. Ka annahum lu'lu'un maknun, Allah ce kai ka ce lu'lu'u ne da aka rufe shi ba a buɗe ba balle ƙura ya hau kansa. Su fa yara. Amin, amin. Aljanna, aljanna, aljanna. Tafiya, tafiya, tafiya kuma ake yi kullum. So kar ka zauna in wa'insu rigingimu na rayuwar duniya sha gaban ka gaba da lahirar. Kar ka yadda, kar ka yadda, kar ka yadda wa'insu ababa a rayuwar duniya su sha gabanka gabarin lahirarka. Allah ya ce wa yatufu alaihim wildanun mukalladuna idza ra'aytahum, in ka gansu, hasibtahum lu'lu'an mansura, kai ka ɗauka lu'ulu'u ne da aka watsa a cikin gidan aljanna. Haka yaran suke yanzu kawai, tun da yara kamar lu'ulu'u ne, a can ma an ce ka annahum lu'lu'un maknun. Ai mai gidan kai ma ka san ya kai ya kawo, ya kai ya kawo. Shikenan malam, daga ran da aka ba wa mutum takaddansa a dama, Allah ya samu karɓa da dama, duk wahala ta kare.
Duk wahala ta ƙare. Wancan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam murra alaihi bi janazati. Wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai aka wuce da wata gawa ta gabansa. Fakala sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: mustarihun aw mustarahun minhu? Wannan gawan ya huta ko an huta da shi? Kalu, sahabbai suka ce: ya Rasulullah, mal mustarih wal mustarahun minhu? Wane ne wadda ya huta, waye aka huta da shi? Yace: al-abdul mu'min mustarihun min nasabi duniya wa adaha ila rahmatillah. Duk wani mu'min ran da ya cika, to ya huta da masifar duniya da cutarwar duniya, ila rahmatillah, ya koma zuwa ga rahmar Allah. To hutu hutu kenan. To kullum ya zama duk abin da kake buƙata na sauƙi, na sauƙi, ka neme shi ta hanyar kyautata imaninka da kuma ayyukanka na ƙwarai. Wannan zuciya buɗaɗɗiya za ta iya tattali da tanadi maka. Ko ka gyara ko baka gyara ba, kwananka zai ƙare. Ko ka gyara ko baka gyara ba, kwananka zai ƙare. Ko ka gyara ko baka gyara ba, za a tafi da kai lahira. Ko ka gyara ko baka gyara ba, za a tafi da kai lahira. Ashe abin da yake wajibi a kanmu shine mu yi ƙoƙari mu zama al'umma masu karɓar canji. Waɗannan abubuwa da suke shan gabanmu gabarin ayyukan alkhairi, mu yi ƙoƙari mu nemi taimakon Allah, mu fi ƙarfin zuciyarmu domin mu ga mun wuce lafiya, mu je mu haɗu da Allah lafiya. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Jama'a, sai mu kwana a nan, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.